Wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa man qutila mazluman faqad ja'alna liwaliyhi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Allah ya ce kuma kar ku kashe ran da Allah ya haramta sai dai da haƙƙin kisa a kansa kafin ku kashe shi. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa man qutila mazluman, duk wanda aka kashe shi bisa zalunci ba tare da haƙƙi ba, faqad ja'alna li waliyihi sultana, to shi kan tabbas mun sanya wa mai gadonsa ko majibincinsa ko makusancinsa, mun sanya masa wani ƙarfi, mun bashi wata dama ta yadda zai ɗauki fansa. To in ya zo ɗaukar fansan, fala yusrif fil qatl, kada ya wuce gona da iri a wajen kisa na ɗaukan fansa. Innahu kana mansura, haƙiƙa shi abun a taimakawa ne, abun a tsaya masa ne. Allah ya ce kuma kar ku yi kisan kai. Bayan Allah ya hana kashe yara, sai kuma ya ce kar a kashe kowa ma. Ya fara da yara saboda su ne suka fi kowa sauƙin kisa, dama a hannunka yake kuma naka ne, za ka kashe shi ko ba wanda ya sani. Matar da yake cikin cikinta tana iya zubar da cikin, ba wanda ya sani. Wanda ya mata cikin yana iya haɗa baki da ita su zubar da shi, ba wanda ya sani. Za a iya an haife shi ma su kashe shi, ba wanda ya sani. To shi yasa Allah ya fara da shi. To daga nan kuma sai Allah ya faɗi kisan koma waye, shine wala taqtulun nafsa allati harrama Allah, kada ku kashe ran da Allah ya haramta. Wace ce ran da Allah ya haramta? Shine kowace rai Allah ya haramta ta, kar a kashe ta. Allah madaukakin sarki ya ce min ajli zalik katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Allah ya ce ya rubuta ga banu Isra'ila kuma ya mai da shi doka cewa duk wanda ya kashe wani rai, nafsan, kowane rai ne, ba tare da cewa shi wancan rai din ya kashe wani ba ne don a ɗauki fansa, to kamar wanda ya kashe dukkan mutanen duniya ne. Kaga da Allah ce man qatala nafsan, koma waye. Shi yasa a musulunci haramun ne kisa, kowaye ne bai halatta a kashe shi ba, illa bil haqqi, sai da haƙƙi. Menene haƙƙi? Shine abin da Allah ne da kansa ya ce wannan ya halatta a kashe shi. Shi yasa da ran musulmi da ran wanda ba musulmi ba, duk wa halicce su? Allah ne. Don haka rayukansu na waye? Na Allah ne. Don haka ba wanda ya isa ya taba sai idan Allah ne ya ce na yadda ka taba, saboda kayansa ne. Dukkan mutanen duniya na waye? Na Allah ne. Bai halatta ka taba kowa ba sai wanda Allah ya ce ka taba. To waye ne wanda ya halatta wanda Allah ya ce ka taba? Shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, yana cikin Bukhari da Muslim, daga Abdullahi dan Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yahillu malum la yahillu damu mri'in muslimin yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah illa bi ihda thalath. Baya halatta a kashe kowane mutum musulmi mai ce la ilaha illallah kuma ya yarda ni manzan Allah ne, sai idan wanda ya aikata ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Abu na farko shine annafsu bin nafs, duk wanda ya kashe wani to shi ma za a ɗauki fansa a kashe shi. Shi wanda ya kashe wani kam faƙar ja'alna li waliyihi sultana, an ba da dama wa ɗan uwan wancan shi ma ɗauki fansa ya kashe shi shi ma. Kaga na farko kenan, wannan an samu bil haqq. Na biyu shine as-sayyibu zani, mutumin da yayi zina alhali yana da aure kuma ya zama muhsan, ya cika dukkan sharuɗa na ihsan, sharuɗa ne guda bakwai. To wannan ya halatta shi ma a kashe shi idan ya faɗa a cikin komar shari'a kuma ya zama an yanke masa hukunci kuma hukuma za ta zartar a kansa, to wannan shi ma hukuncinsa ya zama kisa ne. Sai mutum na uku shine at-tariku lidinihi al-mufariqu lil jama'a, wanda ya ridde bar addini. Abubuwa uku kenan. To kaga wanda ya ridde bar addini shine musulmi, a kashe shi. Sannan wanda shi kuma dama bai shiga addinin musuluncin ba, to kuma ya takali musulunci ko ya hana musulunci zaman lafiya, Ko yana neman shi kuma ya kawo musulunci tarnaki, to wannan shi za a iya kashe shi saboda addini ya fi ransa tsada. Idan ya tsaya gaban addini ya ce ba za a yi addini ba, to kamar ya tsaya ne gaban ranka ya ce zai kashe ka. To idan har za ka iya kashe wanda zai kashe ka, to kuma ya halatta ka kashe wanda zai kashe addini min babi aula. An fahimci wannan? To wannan shine kaɗai abin da yake iya halatta a kashe mutum. Shi kan wannan umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah ko hatta yaqulu la ilaha illallah. Fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha. Saboda haka dai kisa a kowane yanayi ne baya halatta, kuma kowane irin mutum ne sai da haƙƙi. Shine wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. To sai Allah ya ce wa man qutila mazluman, duk wanda aka kashe shi a matsayin abin zalunta ba tare da haƙƙi ba, shine mazluman, ay man qutila bi ghairi haqq, duk wanda aka kashe shi ba tare da dalili ba na shari'a, bi ghairi hujjatin shar'iyya, to wannan faqad ja'alna li waliyhi, ay faqad ja'alna li waliyyi damihi, wanda ya zama majibincin al'amarinsa, wa huwa wato abin nan aqrabu ilaihi min asabatihi, mutanen da suke makusantansa waɗanda za su iya gadonsa. To idan an samu wanda ya fi kusa da shi daga cikinsu, kamar mutum ne da babansa sai a kashe baban, kaga ɗan ya fi kusanci. Kamar uba ne a kashe masa ɗansa, kaga wannan ya fi kusanci. Idan babu su kuma ɗan uwa, idan babu su kuma baffa. Jihatuhum bunuwatun ubuwa ukhuwatun umumatun dhun ni'ma, wanda yafi kowa ƙarfi, wanda zai zama waliyu dam akan mutum, wanda zai yanke hukunci akan ransa, shine ɗansa idan yana da ɗa. Daga shi idan babu shi sai babansa mahaifinsa. Daga shi idan babu shi sai ɗan uwansa wanda aka haife su tare. Daga shi idan babu shi sai ɗan uwan mahaifinsa. An fahimta? To wannan shine wato asaba. Waɗannan kuma su ne auliya uddam. To shine Allah ya ce mun ba shi dama ya zartar da abin da yake so, imma an yaqtassa wa imma an ya'fu, shine ko ya ɗauki fansa ko kuma ya yi afuwa. Ɗaukan fansa shine ya ce shi ma sai an kashe wancan. Idan ka tashi ko kana ɗan ƙarami ne sai ka samu wani ne ya kashe babanka, to duk wanda ya kashe mutum alhali mutumin yana da ɗa ƙarami ko yana da mace tana da ciki, to za a ɗaure shi ne, za a yanke masa hukunci cewa za a jira tunda ya kashe, amma ba za a yanke hukuncin cewa me za a masa ba, sai a jira sai wannan ɗan da aka haifa yana shi kuma yana prison, ɗan nan da yake ciki sai an haifa. Idan aka haife shi sai a jira sai ya girma, sai ran da ya cika shekara 15 sai a dawo da shi kotu, sai a ɗauko wancan wanda ya kisan. Duk wancan lokacin yana jiran a waiting trial, sai a zo a ajiye shi a musulunci kenan. Allah haka ya bada wannan power. Kuma shi wannan yaron ba zai zartar da wani abun ba sai ran da ya balaga. Haka ran da ya cika shekara 15 sai a zo da shi kotu, sai a ce wannan shi ya kashe babanka, ka taba ganin babanka? Ban gan shi ba sai a hoto. Sai a ce ga sanadin haka, wannan shi ya kashe shi, ya kashe babanka a ranar kaza ga watan kaza, daba masa wuka yayi, guba ya sa masa, ya harbe shi da bindiga ne, ya buge shi da mota ne, ya shaƙe shi ne saboda ya ƙwace masa waya ko ya ƙwace masa babur, sai ya kashe shi. Don haka yanzu gashi nan sai abin da ka ce, sai a karanta masa wannan aya, sai a ce Allah ya ce a baka sultan, yau kai ne sarki, sai abin da ka ce. Ka zaɓi ɗaya daga cikin uku, ko ka ce a kashe shi, shi ma sai a fille masa wuya ya bi babanka, ko kuma ka ce a biya ka, ka yafe mutuwar a biya ka, sai a zo a kasa maka kuɗin a ƙasa, sai a gaya maka, a ce maka yanzu lissafin kuɗin idan kisan kuskure ne to za a baka nawa kuka ce majiya? Naira miliyan 600 da wani abu.
Sai a ce masa inda kisan kuskure ne, amma yanzu kisan na ganganci ne, kuɗin ya fi haka. Sai a ce kuɗin kisan babanka idan ka yafe kar a kashe shi, shine zai biya ka kuɗi zunzurutu, wuri na gugan wuri. Sai a gaya masa lissafin kuɗin, a caske masa. Sai a ce mishi ko kuma ka ce ka yafe gaba ɗaya, duk wanda ka ɗauka yayi. Faƙar ja'alna li waliyihi sultanan. Mun baka wannan, Allah ya baka wannan. Yanzu da sarkin gari da shugaban ƙasa da gwamna da alƙali ba wanda zai sa baki sai abin da yaron nan ya zaɓa. Shine faqal ja'alna li waliyihi. Wanda za a yanke hukunci alƙali ya yanke a madadinsu shine wanda fasultanu waliyyu man la waliya lahu, shine wanda bai da yaro, bai da uba, bai da kowa, shi kadai ne ya mutu kuma. To wannan sai shugaba sai ya yanke hukunci a madadinsa, me ya kamata a masa. Amma in dai yana da ɗaya daga cikin waɗannan, to shi zai yanke. Shine faqad ja'alna li waliyihi sultana. To shi kuma tunda Allah ya bashi wuƙa da nama, sai Allah ya ce fala yusrif fil qatl, kar ya wuce gona da iri a wajen kisa. Kar tunda kaji shi ya kashe babanka sai ka ce to shi ma bari kashe masa babansa. Babansa shi ya kisa? A kai dai kana jin zafi akan babanka, amma shi kuma ai babansa ba shi ya kisan ba. Don haka kar ka je ka kashe wanda ba shi ya maka kisa ba. Sannan idan da ya zo kashe babanka ya zuba masa guba ne ko ya harbe shi da bindiga, to kai kuma ba ka zo ka ce bari masa gunduwa gunduwa, sai in sa a ɗaure shi, sai in yanke hannu, sai gobe in dawo in yanke kafar, ko in cake shi jini yana ɗiga kaɗan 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 har ya mutu, ko in azabtar da shi da yunwa, ko in masa hangin, duk wannan ba za ka yi ba. Ko in yi electrocuting ɗinsa in sa masa shokin, duk wannan ba za ka yi ba. Shine almuthla, shine fala yusrif, kar ka wuce gona da iri, kai dai ka kashe. Bukatar ita ce ya je ina? Lahira, kawai a kai shi lahira shikenan, amma ba sai an yi masa kaiwa lahira ta hanyar mugunta ba. Sannan kuma fala yusrif fil qatl, kada ka ce a baka kuɗi kuma ka kashe, shine kar ka haɗa duka biyu, ka zaɓi ɗaya. Duk abin da zai sa a yi ta'addanci Allah bai yarda da shi ba. Famani itada alaikum fa'tadu alaihi amami bi mithli ma atada alaikum, irin abin da ya muku haka za ku masa. To wannan shine fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Haƙiƙa shi wato wanda aka kashe Allah zai taimake shi, sai ya sa yanda za a kwatan masa haƙƙi. Ko kuma shi wanda aka kashe masa ɗan uwa, haƙiƙa Allah zai taimake shi sai ya kwatar masa da haƙƙin ɗan uwansa da aka kashe. Shine ma'anar innahu kana mansura.